إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يدلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center da ke nan Dogire, Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka fara. In yan uwa na biye da mu, har yanzu dai muna cikin Suratul Rum, muna aya ta 30, inda Allah Maɗaukakin sarki yake umurtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaitu akan addinin Musulunci, akan aƙida ta tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙyale duk wanda ya karkata. Inda ya masa wa'azi bai ji ba, to ya ƙyale shi, shi kuma ya daidaitu akan istikama, wanda jiya muka yi magana akan menene istikama. Shine lazimtar yi wa Allah Maɗaukakin sarki da'a, tabbatuwa akan tauhidi, tabbatuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa suke so. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayar ya ce fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Wannan ita ce ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam akai, shine akan tauhidi, akan in ya zo ya yi addinin Musulunci. Da haka ma in ka je wa Allah Maɗaukakin sarki da wani addinin Musulunci, Allah ba zai karɓa ba. Dama asali ɗan adam an halicce shi ne saboda ya kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. To haka kowa yake zuwa duniya, kamar yadda hadithai suka tabbatar, wanda jiya mun kawo wasu daga ciki. Mun fara lissafo fa'idoji da suke ƙarƙashin ayoyin sai lokaci ya yi. Ƙarƙashin wannan aya ta 30 za mu fahimci abu na farko, wujubul ikhlasu lillah, wajibcin tsarkake ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. In aka ce tsarkake ibada, ana nufin ka tsarkake daga babban shirka da ƙaramar shirka. Babban shirka shine haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, wanda kai tsaye yana fitar da mutum daga addinin Musulunci. Haɗa Allah da wani kuma yana da karkasuwa daban-daban daban-daban. Ba sai ka yi bautan gunki ba ne ka haɗa Allah da wani, shi ma haɗa Allah da wani ne. A aka ɗauki wani nau'i na bauta da ake wa Allah sai ka yi ma wani, ko umarnin da Allah ya bayar sai wani ya saka ka saba, ka bauta masa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah madaukin sarki ya saukar da ya ce su Yahuda da Nasara sun riƙi malaman addininsu, fastocinsu da fada-fadansu abun bauta koma bayan Allah madaukakin sarki. Sai Adi bin Hatim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, lasna na abuduhum, ai ba bauta musu muke yi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari in tambaye ka, ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta sai ku halatta? Ya ce eh, suna yi. Ba sa haramta muku abin da Allah ya ce halal ne? Ya ce eh, suna yi. Sai manzo Allah ya ce to ai tilka ibadatum iyyahum, waye isa ya halatta, waye isa ya haramta? Sai Allah. To wannan shine bautar ai. Wani ya halatta maka abin da Allah ya haramta, kai masa da'a, ka bauta masa. Ko ya haramta maka abin da Allah ya ce halal ne, kai masa da'a a wannan, ka bauta masa. Kenan ba sai ka aje gunki a gaba ko rana ko wani abu ba. Shi yasa ya kamata a san menene shirka. In aka ce shirka shine taswiyatu ghairullahi billahi fi ma huwa min khasa'isillah. Shine ka daidaita Allah da wani abin da na Allah ne kawai, sai ka daidaita wani da Allah madaukakin sarki. Ka ji ba ko soyayya ana samun shirka a soyayya fa. Soyayya, ka so wani fiye da yadda kake son Allah ko daidai da son Allah, ka yi shirka. Haka Allah ya faɗa, wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Yace daga ciki akwai mutane, akwai wanda suka riki, suka sanya ma Allah kishiyoyi, kishiyoyi a mai a mahabba, a soyayya. Suna son su kamar yadda suke son Allah. Ai ana fifita son Allah ne, sai son Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo, to sai son kuma kowa da kowa ya biyo baya. Idan ka daidaita son wani da son Allah, ka yi shirka, shirkul mahabba kenan, shirka a soyayya. In ka daidaita wani da son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi shirka. Ko ka daidaita son Annabi da son Allah Maɗaukakin sarki, ka yi shirka. Ana fifita son Allah Maɗaukakin sarki ne, sai son Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo baya, sai son kuma duk wanda kake so ka so sai ya biyo baya. Shi yasa wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin mutane akwai wanda man yattakhizu min dunillahi, suka riki wasu abubuwa wanda ba Allah ba, suna son su kamar yadda suke son Allah. Sai Allah ya ce amma su muminai ba haka suke yi ba. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Su wanda suka yi imani sun fi tsananta soyayyar su ga Allah Maɗaukakin sarki. To don haka ko a soyayya ana iya samun shirka. Shine malaman tauhidi suke kira shirkul mahabba. Ka ɗauki wani abin Allah Maɗaukakin sarki, aikin Allah, sai ka ba wani don kana son shi, ka ce yana kaza yana kaza, ka yi shirka. Shirka ma babba, wanda in mutum bai tuba ba ya tafi a haka, Allah Maɗaukakin sarki ba zai gafarta masa ba. To don haka tsarkake niyya, wannan aya tana nuna mana tsarkake niyya ko tsarkake ibada daga haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, babban shirka da ƙarama. Ƙaramar shirka kuma ita ce riya, shine ka yi abu don mutane su gani. Daga gani ne ai aka samu arriya, don ka nuna ma mutane abin da kake yi. To shi kuma wannan aikin da ka haɗa Allah da wani a cikinsa shine ya ɓaci. Saɓanin ita babbar shirka, ita waccan shirkar tana ɓata aiki ne gabaki ɗaya. Walaƙad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka da ma annabawa da manzannin da suka zo kafin kai, idan ka sake kai shirka da mu, wallahi za mu ɓata ayyukanka gabaki ɗaya. To ita babban shirka tana ɓata aiki gabaki ɗaya, sai mutum ya sake. Ita kuma ƙaramar shirka, wannan aikin da kai shirkan a ciki shine kawai yake ɓaci, shine na riya kenan. Amma duka sunansu shirka, sai dai ɗaya babba ɗaya ƙarama. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbai ya ce, inna akhwafa ma akhafu alaikum shirku al-asghar. Lallai abin da nake jiye muku tsoro ku sahabbaina shine ƙaramar shirka. Yan aljanna fa ake gaya mawa, wanda su sun san makomansu, ba mu ba wanda ba mu san makomanmu ba. Sai suka ce, ya Rasulallah, wa mashirkul asgar? Ya manzo Allah, mecece karamar shirka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arriya, shine yin abu dan mutane su gani. Ya shiga ciki yin abu dan mutane su ji, yin abu dan mutane su yaba, duka wannan sunan shari'a. Da haka duk abin da mutum zai yi saboda Allah, in kai saboda Allah, in an ji shi kenan, in ba a ji ba ma saboda Allah kai. Ka yi saboda Allah, in an gani shi kenan, in ma ba a gani ba dama ba dan su kai ba, ba dan a gani kai ba, dan Allah kai. Haka nan yi abu dan Allah, in an ji shi kenan, in ma ba a ji ba shi kenan. To tsarkake niyya daga babbar shirka da karama, duka wannan ayar tana karantar da mu. Abu na biyu shine mun yi magana a kansa, shine duk inda aka yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kai tsaye ana magana da al'ummarsa ne. Da aka ce faqim wajhaka, ai damir din ya zo ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ake magana da shi, amma kuma ana magana da al'ummarsa ne gabaki ɗaya. Fa'ida ta gaba, ashe wannan tsarkake tauhidi din, tsarkake niyya, tsarkake aiki daga shirka babba da karama, haka Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam a kai. Sai dai shi ɗan adam shine yake canzawa. Ita ce ake kira fitra. Shine muka kawo hadisi jiya na kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane yaro ana haihuwarsa akan ɗabi'a ta karɓan addini, ta kaɗaita Allah, sai dai iyayen shi su canza shi. Fa'ida ta gaba, isbatul khalqu ko khalqi lillah, tabbatuwar halitta ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi yake halitta. Na biyar, annama yaqdiruhu Allah la yumkinu an yughayyir. Duk abin da Allah ya kaddara ba wanda ya iya sai canza. Domin a ayar Allah ce la tabdila Li khalqillah, babu canzawa ga halittar Allah Maɗaukakin sarki. Haka ake zuwa da tauhidi, haka ake haihuwar mutum da shi. Sai dai idan ya girma sai iyayen shi su canza shi. Amma in dai Allah Maɗaukakin sarki zai kaddara a haifo mutum, to za a haifo shi ne akan addini wanda yake miƙaƙƙe, addini tabbatacce, addini na tauhidi. Yana daga cikin abin da za mu fahimta, anna aqwamal adyani ma buniya alal ikhlas. Mafi ƙarfin addini shine addinin da aka gina shi akan kore shirka, tsarkake niyya. Hakanan za mu fahimci cewa lallai da yawa daga cikin mutane a cikin wannan babin suna da ƙarancin fahimta. Shi yasa Allah da kanshi ya faɗa, walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san haka ɗin ba. Da haka yana da kyau a san ilimin tauhidi. Wajibi ne mutum ya san tauhidi, ya san menene wai shirkan nan da ake magana a kai. Dan mun ɗauka kawai shirka sai wanda ba musulmi ba ne yake shirka. To yau shirka ta zama ruwan dare a cikin musulmai, wanda kawai rigar ce da sunan, amma a wurin aiki daidai ne da wanda ma ba musulmin ba. A wurin aiki in yi maka wani aka aikata wata ta'asa, kai da kanka za ka gane cewa lallai wannan an kauce ma hanya. To ya kamata a babi na tauhidi mutane su san menene tauhidi, menene shirka. Wajibi ne wannan akan mutum ya san wannan, domin da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ce walakin na aktharan nasi la ya'lamuna. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Amma kuma haka Allah maɗaukin sarki shi ya halicci ɗan adam, sai dai zai tambaye ka a gobe kiyama, ya aka yi ka canza? Me yasa an halicce ka akan tauhidi da aƙida da musulunci kuma ka canza? Wannan tambaya ce da zaka amsa a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai aya ta gaba, aya ta 31, munibina ilaihi.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Na'am.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Na'am.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa munibina ilaihi, bayan sun daidaitu. Yanzu za ka gane cewa in ka ɗauko ayar can ta 30 da aya ta 31, sai ka gane cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da kuma al'ummarsa gabaki ɗaya. Kaga da aka ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, wanda sai aka kawo shi singular form ne, amma aya ta gaba sai ya nuna plural form, aka ce munibina, suna masu komawa zuwa ga Allah. Suwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk wanda suka yi imani da shi. Kaga amma a can sai aka ce ka daidaitu, kenan ana nufin ka daidaitu kuma ka ɗora al'ummarka akan hanya. Sannan da kai da al'ummarka munibina ilaihi, kuna masu komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wattaquhu, kuma kuna jin tsoron Allah, wa aqimus salata, kuna masu tsaida da sallah, wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance daga cikin mushrikai, minal ladhina farraqu dinahum, wa'inda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'a, sai suka zama tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya. Kullu hisbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, da abin da suke da shi suke farin ciki da murna. To wannan shine a fassara kenan. To a ma'ana fa, in aka ce munibina, kalmar an ɗauko ta ne daga al'inaba, ana masu komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shine al'inaba, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Mai da al'amari zuwa ga Allah, malaman tafsiri sun yi bayani kamar haka daban-daban daban-daban akan ma'anar mai da al'amari zuwa ga Allah. Na farko, muka duba Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo ma'anar wannan, ya ce ai raji'ina muqbilina ta'ibina, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah ta'ibin, kuna masu tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya gafarta masa abin da ya yi da abin da ma bai yi ba, ya ce yana neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki so 70 a yini. A wani hadisin ma ya ce so 100 a yini. To idan manzon Allah yana istighfari so 100 a yini maximum, minimum kuma so 70, to ni da kai nawa ya kamata mu yi?
Shi wanda an gafarta masa fa abin da ya gabata da ma wanda bai yi ba. Shi yasa wata rana Nana Aisha ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallan dare, kafafuwansa sun kumbura. Ta ce, ya manzan Allah, ba za ka huta ba? Ya ce, ya Aisha, afala uridu an akuna abdan shakura? Shin ba zan so in zanto bawa mai godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ba? Ashe kenan manzon Allah yana yi ne yana gode wa Allah akan ni'imar da ya masa ta gafara. Yana yi ne akan ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. To ashe yanzu yana da kyau mutum ya dinga yawaita istighfari. Ka yi laifi ko baka yi ba, istighfari yana da falala mai yawa. Daga cikin falalarsa, istighfari yakan sa a kankare maka zunubai. Istighfari yana buɗe maka duk wata ƙofa da ta kulle na neman abin rayuwa. Ka yawaita istighfari ka gani ƙofar za ta buɗu. Ka yawaita yin istighfari wa Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa aka ce ta'ibin, kuna masu tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Raji'ina, kuna masu dawowa daga dukkan wani abin da ya ɗauke muku hankali daga Allah, ku dawo ku koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Muqbilina, kuna masu fuskantar Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'amarinku na ibada da kuma al'amarinku na rayuwa. Ibnu Jarir haka ya fassara. Sai ya kawo hadisin Yazid bin Abi Maryam, yake cewa marra Umar radiyallahu anhu bi Mu'az bin Jabal. Ibn Jarir Tabari yake cewa hadisi daga Yazid dan Maryam yake cewa wata rana Sayyidina Umar ya wuce Mu'az bin Jabal. Sayyidina Umar mun san falalarsa, shine na biyu daga cikin halifofi ko kuma na biyu daga cikin wanda aka yi musu bishara da aljanna. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Sayyidina Umar ya biyo hanya, shaidan ya biyo hanya, sai dai shaidan ya canza hanya. Kaga yana da falala kenan ko? Mun faɗa kuma da yawa akwai maganganun da yayi Allah ya tabbatar da su a Qur'ani, ana karanta har zuwa tashin kiyama. Ayoyi da yawa in Sayyidina Umar yayi magana sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya tabbatar da wannan magana ta Sayyidina Umar. Ya wuce Mu'az bin Jabal, sai yake tambayan Mu'az. Mu'az bin Jabal kuma masoyi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fi kowa, taken da manzon Allah ya ba shi ne, shi ya fi kowa sanin halal da haram a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A gobe kiyama shine yake riƙe da tuta ta malamai, malamai a ƙarƙashin shi za su tsaya. Shine Mu'az bin Jabal, shine a'lamun nasi bil halal wal haram, wanda ya fi kowa sanin halal da haram. To Sayyidina Umar wata rana ya zo wucewa sai ya ga Mu'az bin Jabal. Faqal, sai yake tambayan Mu'az dan Jabal, ya ce ma qiwamun hazihi al-umma, menene al'umman nan ya kamata ta tsaya a kai? Sai Mu'az bin Jabal ya ce abubuwa guda uku ne, wa hunna min almanjiyat, kuma suna daga cikin abin da za su tsayar da al'umma a gobe kiyama. Na farko sai ce al-ikhlas, shine tsarkake niyya. Tsarkake niyya shine kaga abin da muka yi magana, ayar tana karantar da tsarkake niyya, ayar da take kafin wannan. To ashe ba za ka zama cikin masu inaba ba, masu komawa zuwa ga Allah maɗaukin sarki, sai an samu tsarkin niyya. Na biyu sai ya ce ai al-ikhlas wa hiya al-fitra fadara Allah allati fadara an-nas alaiha, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da mutane, halicci mutane akai, shine ikhlasi, tsarkake niyya, tauhidi. Ya ce to in babu tauhidin ba za ka iya zama cikin masu inaba, masu komawa zuwa ga Allah ba. Sai na biyu ya ce wassala, da sallah. Sai ce wahiyal milla, sallah ita ce addini ma kawai gabaki ɗaya, wanda za mu yi magana akan sallah, ita ce gaba ta biyu. Sai ce wa ta'a, na uku shine yi wa Allah maɗaukin sarki da manzansa da'a, in suka ce ayi ayi, in suka ce a bari a bari. Sai ce wahiyal asama, shi kuma yin da'a shi yake kiyaye mutum daga fadawa sabo, shi yake katange ka daga azabar Allah ta shafi mutum. Sai Sayyidina Umar ya ce sadakta, tabbas ya Mu'azu kayi gaskiya. To sai an samu wa'innan abubuwan guda uku shine zaka samu inaba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki: tsarkin niyya, tsayi da sallah, sannan yi wa Allah Maɗaukakin sarki da'a a cikin abin da ya umarni da shi, da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a a cikin abin da ya umarni da shi, ko cikin abin da Allah ya hana, ko kuma cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Imam al-Qurtubi yake cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce munibina ilaihi, Ay raji'ina ilaihi bit taubati wal ikhlas. Shi ma Imam Qurtubi ya ce ka koma zuwa ga Allah kana tuba kuma kana tsarkake niyya a cikin ayyukanka. Shine ka zama mai komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ibn Ashur shi ma a cikin tafsirin sa yake cewa wujubul iqbali ala Allah ta'ala. Wajibcin wannan ayar tana nuna wajibcin ka koma ka fuskanci Allah madaukakin sarki da al'amarinka. Bi ibadatihi, wurin bautar Allah, wal ikhlas lahu fiha, da kuma tsarkake niyya a cikin ibadar da zaka yi. To kaga wannan shine abin da yake nuna mana ba za ka samu komawa zuwa ga Allah ba sai ka tattaro innan al'amura. Da haka shi musulunci addini ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tsarkakuwa a ciki. Duk abin da za ka yi ana son ka yi shi mai tsafta ne a ciki. Kuma wannan aya tana nuna mana wajibcin mutum ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To kaga a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce munibina ilaihi, a koma zuwa ga Allah a cikin al'amarin addini. A'a, har a al'amarin rayuwanka ma ka ba Allah Maɗaukakin sarki al'amarinka ka gani, ka maida al'amarinka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki wurare da yawa sai ya ce ai muminai suna masu dogara zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ai ga Allah Maɗaukakin sarki ne muminai suke dogara. Menene dogaran su ga Allah? Suna maida al'amarin su kacokan zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sawun al'amari ne da ya shafi rayuwarsu ta duniya ko al'amari ne da ya shafi rayuwar da suke so Allah ya yi musu mai daɗi a gobe kiyama, suna mai da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Gaba ta biyu sai ya ce wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine mutum ya sanya wani kariya daga abin da zai kare shi daga fushin Allah da azabar Allah Maɗaukakin sarki, ta hanyar bin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so, bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da barin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wannan shi ake kira tsoron Allah. To wannan abin sai ya zanto maka kariya daga fushi daga azaban Allah, shi ake kira attaqwa. Shine kama kanka rigakafi ta hanyar sanya abin da Allah yake so a gabanka. Kaga yanzu in ka koma hadisin Mu'az da muka karanta, hadisin Sayyidina Umar da ya tambayi Mu'az, ai ya ce adda'a wa hiya al-asma. Yi ma Allah da'a shine abin da zai kare ka daga zunubi, ya kare ka daga azabar Allah Maɗaukakin sarki, ya kare ka daga bata, daga halaka. Sai gaba ta uku sai ce wa aqimus salata, kuma ku tsai da sallah. Wannan ya nuna mana bayan tauhidi ashe sai sallah kenan. Tunda wannan ayat in ka ɗauko ta fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, tana fassara maka la ilaha illallah ne, tana fassara maka Muhammadur Rasulullah. Kaga kalmar shahada ta fito kenan. Da aka ce ka fuskantar da fuskarka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kenan ka bar kowa, kenan la ilaha illallah, ka bar kowa ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kana mai komawa zuwa gare shi, kana mai tsoronsa. Wa aqimus sala, bayan tauhidi ya zauna sai a tsaye da sallah. Sallah, in aka ce sallah, ma'anarta shine ibada ko addu'a. Sallah tana da wani miza, wani fifiko akan sauran duka ibadun da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana. Asalin sallah, in aka ce sallah, ana nufin addu'a. Sallah tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Saboda matsayin sallah da sallah da hajji da zakka, Allah Maɗaukakin sarki ya fi ambatan sallah a cikin Alƙur'ani. Allah ya ambaci sallah a cikin Alƙur'ani wurin so 100, kusan so 100, 85 an ambato ta da sunanta as-sala, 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 as-sala. Sauran kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambato ta a matsayin aiki. To don haka sallah da kake gani tana da matsayi sosai a cikin addinin musulunci. Shi yasa bayan tauhidi din da tsoron Allah sai Allah ya ce wa aqimus sala. Duk tsoron Allah ka, duk tauhidin ka, sai aka samu baka sallah, a tauhidi bai yi amfani ba kenan ai. To sallah tana da matsayi ƙwarai da gaske. Ayoyi da yawa sun yi magana akan sallah. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa sun yi magana akan sallah. Za mu karanta wasu daga ciki. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara.
Alkawarin da yake tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki shine sallah. Bambanci tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya bar sallah kai tsaye manzo Allah ya ce ya kafurta. Ba wani aiki da manzo Allah yake jingina masa kafirci kai tsaye fiye da sallah. Ita sallah babu shakka a kanta. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi sallama ya kira sallah ita ce jigajigai daga cikin addinin musulunci, jigajigan ayyuka wanda ya fi kowanne. Yake cewa rasul amr al-islam, kan al'amari shine musulunci. Wa amuduhu sala, jigajigan shi wanda ya fi girma a cikin addinin musulunci, ibadar da ta fi girma ita ce sallah. Wa zarwatu saminamihi al-jihad, abin da ya fi kololuwansa kuma shine jihadi. Abu na gaba shine farkon abin da za a fara ma mutum hisabi a gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi yake ce awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Farkon abin da za a fara ma mutum hisabi a gobe kiyama shine sallah a cikin ayyuka. Fa in salahat, in aka samu sallah ta cika shikenan. In bata cika ba, akwai ruwaya da ta nuna in farilla bai cika ba sai Allah maɗaukin sarki ya ba da dama ya ce mala'iku su duba wannan bawan nawa yana sallan nafila. To kaga inda fa'idan nafila ba dole ba ne, amma ga inda fa'idan nafila za ta zo. Ila akwai sallolin da ba su cika ba, akwai sallolin da kai Allah bai karɓa ba, akwai sallolin da kai ba daidai ba. To nafilolin da kake daurewa kana yi a cikin yini da cikin dare ga sunan daban-daban, kala daban-daban, sunanin rawatib su ne sallolin nafilolin da ake kafin farilla da bayan sallan farilla, da sallan da ake na qiyamul laili a cikin Ramadana, ana tarawi, ana tahajjudi duka. To wa'innan sallolin da kake gani da su ne za a duba. In sallarka ta farilla ta cika, to wannan sai ya zama maka wani fa'ida, wani falala. In ba su cika ba, to da wa'innan sallolin da kake gani da su ne za a cika maka sallarka. Allah madaukin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaban Allah madaukin sarki gobe kiyama, fa in salahat faqad aflaha wa najaha. In sallah ta cika, to wallahi ka ci nasara, ka kuɓuta a gaban Allah. Amma in aka samu matsala a sallah, to duka sauran aikin ka ma ba za a duba ba. Duk wani aikin hajji da kai, duk wani zakka da ka fitar, duk wani ayyuka da kai ba za a duba ba. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. In aka samu sallah ta samu matsala, to mutum ya taɓe, yayi asara, dan babu dawowa duniya kuma dan a gyara. Don haka Allah da kanshi ya ce wa qimus sala, kuma ku tsai da sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farin ciki na da jin daɗi na yana cikin sallah. Duk wanda yake so ya samu farin ciki da jin daɗi da nutsuwa, to ya dinga sallar dare, ya dinga nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya farin ciki na da jin daɗi na a cikin sallah. Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai bar duniya, daga cikin wasiya manya-manyan wasiccin da manzon Allah ya yi shine sallah. Ya ce as-salah wa ma malakat aymanikum, al'ummata ina muku wasiya da sallah da abin da daman ku ta mallaka. Kenan ka kula da duk wanda suke ƙarƙashinka. Ya ce as-sala wa ma malakat aymanikum, so uku yana maimaitawa. Ya ce ya ku al'ummata, ku riƙe sallah da duk abin da daman ku ta mallaka. Abin da daman ku ta mallaka shine duk wanda aka sanya shi a ƙarƙashin ka, ka kula da shi. To kaga yana daga cikin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na gaba shine ita ce ibada guda ɗaya wacce Allah Maɗaukakin sarki bai ɗauke ma bawa baligi mai hankali ba a tsawon rayuwarsa har sai lokacin da ya mutu ko kuma lokacin da ya rasa hankalinsa. Sallah ana yin ta a cikin yaƙi, Allah bai ɗauke sallah ba. A cikin rashin lafiya Allah bai ɗauke ma mutum sallah ba, sai dai rashin lafiyar da mutum ya fita hayyacinsa. Amma matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa ba ɗauke masa sallah ba. Shi yasa ake so wanda zai jinyan mara lafiya zai zauna tare da shi ya zanto mai ilimi, saboda ya san yadda zai masa alwala, in ba zai iya alwala ba ya san yadda zai masa taimama, ya san yadda ake sallah. Za a iya yin sallah a kwance, za a iya sallah ko ba a kalli alƙibla ba ma in sallar ta kama ana yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbai nau'ukan sallah a lokacin tsoro daban-daban daban, kamar yadda ayoyi suka zo a cikin Alkur'ani.
To ita ce ibada guda ɗaya wanda Allah maɗaukin sarki bai ɗauke ma bawa baligi mai hankali ba, sai lokacin da ya bar duniya ko kuma lokacin da ya fita cikin hayyacinsa. Amma duk sauran ana ɗauke maka, duk sauran za su iya faɗuwa. Zakka sai kana da nisabi, in baka da shi ya faɗi. Azumi sai kana da lafiya, aikin hajji sai ka samu guzuri, in baka da shi duka wa'innan ibadun rukunan addinin musulunci ne, amma sun faɗi a kanka. Amma sallah fa tana nan, kana cikin halin rashin lafiya ko halin lafiya, ana cikin aminci da kwanciyar hankali ko ana cikin tsoro, duka sallah tana nan wajibi. To ba ibadar da take da wannan matsayin sai sallah. Sannan sallah tana da wani matsayi da tafi sauran ibadu. Na farko daga cikin abin da tafi sauran ibadu, lallai Allah Maɗaukakin sarki shi ya jibinci farlanta sallah akan bayi. Ma'ana shine duk ibadar da Allah zai farlanta yakan aiko mala'ika Jibril ne da wahayi ko? Amma sallah fa sai da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda babu mala'ikan da ya shiga tsakaninsu. Shine aka Isra'i da Mi'raji ko? Aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta mala'ika Jibril akwai inda aka je ya ce to ni nan aka ce in tsaya, inda zan ƙara taku ɗaya da na halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya har sai da ya je ya gana da Allah Maɗaukakin sarki. Babu ibadar da ta samu wannan matsayin sai sallah. Kaga ko wanda yake wasa da sallah ko wanda bai iya sallah ba yayi asara, yayi asara. So da yawa kuma akwai matsaloli a wurin sallah, da yawa akwai matsaloli tun daga iqama an gaya maka, kuma har yanzu an kasa gyarawa. Tun daga iqama muke kaucewa a sallah. Mun sha bayani, mun sha bayani in ana iqama ga abin da ake cewa, amma mutane har yanzu akan iqama kawai za a faɗi. Mutum zai samu 0 over 100 a iqama kawai in ana ba da 100 marks. Ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa shi ya ce wahdahu la sharika la. Haka manzon Allah ya ce ka ce ba haka ya ce ba, ya ce ka faɗi abin da ladan yake faɗa. Ka fi manzon Allah sanin abin da ladan ya faɗa ne? Ba ka fi shi ba. Kuskure ne wannan ake yi har yanzu kuma an kiryarawa. Shi yasa da yawa an aka ce mutane ba su iya sallah ba sai mutane su ta mamaki. Ce wannan tun kafin a haife shi muka iya sallah. Ba haka ba ne. Shi addini ba haka ba, haka yake ba. Shi addini ba abin da kake so kake yi ba, abin da manzon Allah ya ce ayi shi ake yi. To a cikin iqama kawai muna samun matsala. Ladan ya gama iqama ya ce la ilaha illa, ka ji masallaci ya shiga da wahdahu la sharika lahu. To duka wannan kurakurai ne fa muke a cikin sallah. To dan haka Allah shi ya tawalli, shi kanshi manzon Allah bai yi sallah ba, da aka dawo sai da washe gari mala'ika Jibril ya zo ya koya masa yadda ake sallah. Kwana biyu, rana na farko ya zo a farkon lokaci ya jagoranci Annabi sallah sallallahu alaihi wasallama duka sallolin guda biyar. Kwana na biyu, yini na biyu ya ƙara dawowa a farkon lokaci, manzo Allah yana ta jiran shi, yana ta jiran shi, sai ga bai dawo ba. Sai gashi sai da lokacin sallah ya kusa fita sai ya fito, sai ya sako suka yi sallah. To ya ce tsakanin jiya da yau ɗin nan shine lokacin sallah. Rana na farko ya zo a lokacin farko, rana na biyu ya zo a lokacin ƙarshe. Ashe hatta lokacin sallah sai an kula da shi. To Allah ne ya jibinci daga cikin miza matsayin sallah a musulunci, Allah ne ya jibinci farlanta sallah da kanshi, suka tattauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, abu na biyu shine ita ce ibadar da Allah ya fi ambata a cikin Alkur'ani. Allah ya ambaci sallah sau 100 a cikin Alkur'ani, sau 85 ya ambace ta da sunanta na sallah, sannan sau 15 ya ambace ta da sunanta na aiki. Sannan ita ce wajibi wanda yake mafi girma a cikin dukkan ibadun da suke. Duk ibadar da kake gani to a bayan sallah take. Sannan ita ce abin da aka farlanta sau biyar a yini, a yi ta maimaita ta, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Saɓanin sauran rukunan addinin musulunci, in kai sau ɗaya shi kenan, in ka je hajji sau ɗaya shi kenan, in ka samu ka koma yayi, in baka samu ba shi kenan. Nabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce Allah maɗaukin sarki ya farlanta muku aikin hajji, ku yi aikin hajji. Wani mutumi ya ɗaga hannu daga cikin sabbai ya ce a fi kulli amin ya rasulullah, ya manzo Allah, kowace shekara sai mun je. Manzo Allah ya shiru, sai da ya maimaita so uku, manzo Allah ya shiru. Daga baya sai ya bashi amsa, Yace da na ce eh, da Allah ya farlanta muku kullum kowace shekara, kowa yanda kake sallah sai ka je aikin hajji ko a kafa ne, sai dai in ka mutu a hanya, amma sai ka je. Shi yasa sai manzo Allah saboda tausayi sai ya shiru bai amsa ba, sai da ya faɗa har so uku sai ya ce so ɗaya a shekara, so ɗaya a rayuwa kai, afwan, marratan fil umr, ya ce so ɗaya a rayuwarka in ka je shikenan ka sauke wajibi. To amma sallah fa kullum sai ka yi so biyar. To duka rukunan addinin musulunci da kake gani, kaga zakka shekara ne ko? Aikin hajji ma so ɗaya ne, in ma za ka yi ta zuwa a shekara so ɗaya ake yi. To duk yawancin wa'innan ibadun haka, azumi so ɗaya ake a shekara, amma ban da sallah. To wannan yana nuna mana matsayin sallah a cikin addinin musulunci, wanda ashe ya kamata mu koyi yadda ake sallah, mu koyi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah, yanda aka koyar da sallah. To in aka ce wa qimus sala, kuma ku tsayi da sallah, lokutanta shine farko. Yaushe ake yin sallah, yaushe lokacin sallah yake farawa, yaushe yake fita. Abu na biyu, sharuɗan sallah. Tana da sharuɗa na wajibci, tana da sharuɗa na inganci. Abu na uku, menene rukunan sallah, menene wajiban sallah. Abu na huɗu. Na biyar, menene farillan sallah. Na shida, me ke ɓata sallah. Duk wa'innan abubuwan wajibi ne akan kowane musulmi baligi mai hankali ya san su. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance daga cikin wa'inda suka kafurta, kar ku zama kamar wanda suka kafurce wa Allah Maɗaukakin sarki, suka koma shirka, suna haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta. To kaga a nan muka ce shirka shine ka ɗauko haƙƙin Allah, abin da Allah yake ɓanta da shi, sai ka ba wani. Sawa'un a cikin rububiyya, in aka ce maganar rububiyya shine maganar aikin Allah shi kaɗai. Misali rayawa, kashewa, azurtawa, ba da mulki, ƙwacewa, ɗaukakawa, duka wadatawa, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, duk wannan aikin Allah ne, shi kaɗai yake yi, shi kaɗai yake yi. To a cikin wa'innan ayyukan da dangoginsu kar ka haɗa Allah da wani a ciki. Haka in aka dawo uluhiyya, shine kaɗaita Allah da bauta. Allah shi kaɗai ake masalla, shi ake ma azumi, aikin hajji, zakka, duka saboda Allah Maɗaukakin sarki ake yi. Addu'a saboda Allah Maɗaukakin sarki ake yi. Tsoro, Allah ake fifita jin tsoronsa. Nuna soyayya da ƙauna, Allah ake nuna fifita wurin nuna soyayya da ƙauna akan wani. Halattawa ko haramta, duka wannan aikin Allah ne. To wa'innan duka ibadu ne, su ake kira uluhiyya. To kar ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki a cikinsu tare da wani. Hakan aka dawo wurin sunayen Allah da siffofinsa, Allah yana da sunaye da siffofi da ya kira kansa da su. To yanda Allah ya kira kanshi da su, ka kira shi da su. Kar ka kamanta shi da yanda siffan ɗan adam take. In Allah ya ce yana ji, ka ce Allah ya ce yana ji, shikenan. Wani irin ji Allah ya ban kansa sani, ba irin naka ba ne. In Allah maɗaukin sarki ya ce yana gani, ka ce Allah maɗaukin sarki yana gani. Ganin Allah irin naka ne? A'a, kai abin da kake yake cikin masallacin nan kawai kake gani, amma Allah maɗaukin sarki yana ganin duk abin da ke duniyan nan. Kaga ba iri ɗaya ba ne ko? To Allah maɗaukin sarki in ya ce yana ji, ka ce Allah maɗaukin sarki yana ji. In Allah ya ce shi alimun ne, mai ilimi ne, ka ce Allah mai ilimi ne, shikenan ka zauna lafiya. Wani irin ilimi? Wanda ya dace da Allah Maɗaukakin sarki, ba irin naka ba da kake tunani. To don haka wannan abubuwan guda uku a ciki ne ake samun shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. To kar ku kasance kamar wanda suke tarayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayyuka na Allah. Su wane ne su? Aka ce su ne wanda suka rarraba addininsu, wa'inda suka rarrabu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi ingantacce yake nuna mana su waye suka rarrabu din, su waye suka rabu. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yahudu wan nasara. Ana nufin Yahudawa da Nasara, su ne wanda suka rarraba kan addini. Kuma al'ummar Annabi ma sallallahu alaihi wasallama ta fada cikin wannan. Farraqu dinahum, sun rarraba addininsu. Su Yahudawa farraqu ala 71, sun kasu kashi 71, sun rarraba addininsu kashi 71, tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya 71.
Wan nasara ala 72, su kuma nasara suka raba nasu kashi 72. Ita kuma al'ummar annabi fa, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa za su kashi 73, dukkan su 'yan wuta ne, ɗaya ce 'yar aljanna. Sai sahabbai suka ce, ya manzan Allah, man hum, su waye? Ya ce su ne wanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina. To kaga shi yasa Allah maɗaukin sarki sai ya mana gargaɗi, ya ce kada mu kasance kamar wanda suka rarraba addini, suka zanto ƙungiya ƙungiya, suka zanto tawaga tawaga, kowa yana bin son zuciyar shi. Wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin, kuma kowace ƙungiya daga ciki, shine hizbin bi ma'ana ta'ifa, kowace ƙungiya, kowace tawaga daga ciki, bima ladaihim farihun, suna farin ciki da murna da akan abin da suke kai, ko daidai ne ko ba kai ko ba daidai ba ne. Bacin Allah madaukakin sarki shi kuma ya ba mu ma'aunin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ma'auni. Ma'aunin shine abi annabi sallallahu alaihi wasallam, ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da Allah ya aiko shi da shi, shine a tsaya akan Qur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya zanto Yahuda sun karkasu, Nasara ma sun karkasu, sai al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama ita ma ta karkasu kashi daban-daban daban. Aka samu ƙungiyoyi daban-daban wanda ga sunan su Jahamiyya ne, su Mu'tazila, ga sunan ƙungiyoyi daban-daban wanda in aka fara maka bayani sai ka riƙe baki, kuma kowanne yana da awar addini ne. Su Murji'a, su Khawarij. Murji'a da Khawarij ma na ɗan yi bayanin su a karatun baya da ya wuce. Muka ce su Murji'a su ne wanda suke ganin duk laifin da za ka yi shi kenan, babu komai, in dai kana cewa la ilaha illa to ba imaninka ba zai ragu ba, duk abin da ka ga dama ka je ka yi. Ka gani daga cikinsu ne ake samun yan komi Allah ne. Ga su nan muna gani, da in ana faɗa sai a ga kaman ba daidai ba ne, kaman ba gaskiya ba ne, sai yanzu abin yake bayyana, sai gani a ashe abin da ake faɗa gaskiya ne. Shi yana gani kowa ma za a iya bauta, komai ma zai iya zama Allah. Kuma akwai su, kuma da'awar musulunci suke yi. To duk irin wa'innan akwai su. Akwai kuma yanzu muka ɗauko misali, in ka ɗauko Jahamiyya yanzu, su Jahamiyya mabiyan Safwan bin Jaham ko Jaham bin Safwan, daga cikin aƙidarsu sun ba su yadda akwai wata aljanna ko wata wuta ba ma, ba wata aljanna ba wata wuta. To kaga sai ka tambaye su wuta da aljannan da Allah ya ambata a Qur'ani me matsayin shi? Sai kai tsaye maganar su tana cin karo da Qur'ani ne. To akwai su daban-daban daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayanin su, kuma malamai sun rubuta littattafai daban-daban daban-daban. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ke janyo hankalinmu, yake cewa mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu tsaye da sallah, kar mu kasance kamar wanda suke haɗa Allah madaukakin sarki da wani. Su ne waɗanda suka rarraba addini, suka rarraba ƙungiyoyi daban-daban daban, kowa da abin da yake tare da shi yake farin ciki yake murna. To kaga wannan yana daga cikin irin hatsarin da addinin musulunci ya faɗa wurin ƙungiyoyi daban-daban daban-daban, ga sunan kowa ya ce shine akan gaskiya, kowa ya ce shine akan gaskiya. To manzo Allah ya ba mu ma'auni, ya ce shine ka duba ka ga wane ne yake kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akai, abin da Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna waye yake kai. Daga cikin fa'idodin wannan aya da Allah ya ce munibina ilaihi wattaqu wa aqimus salata wa takunu minal mushrikin, wujubut taqwa, wajibcin tsoron Allah madaukakin sarki a cikin dukkan al'amarin mu, mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah kariya ne. Wa wujubi iqamati salah, da kuma wajibcin tsayi da sallah, tunda Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku tsayi da sallah, sai suka zo a jere ko wattaquhu, sai ce wa aqimus salah. Daga cikin fa'idar wannan aya sharafus salah wa fadliha, ɗaukakan sallah da falalatta, sai Allah ya ambato ta ita kadai, bai ambato sauran ba, waqimus sala. To ibada ta kasu kashi biyu, akwai ibada badaniya, akwai ibada maliyya. Akwai ibadar da ake da jiki, akwai ibadar da ake da dukiya.
To mafi yawanci shi yasa a cikin Qur'ani zaka ji in Allah ya tashi ambato, sai ambato guda biyu, sai ce aqimus sala, sai ce wa atuz zaka. Sallah da jiki ake yi ko? Zakka kuma da dukiya ake yi. Da haka in aka ce wa aqimus sala, a tsaye da sallah, to azumi ya shiga ciki. In aka ce wa atuz zaka, aikin hajji da me ake yi? Da kuɗi ko? To ya shiga ciki. Shi yasa sai Allah ya ambato kala biyu sai ya bar sauran. Da wahala kaga an jero su ga baki ɗaya guda hudun. Dama ɗayan shi kalmatu shahada ne. To sauran hudun fa? To sai Allah ya ambato biyu sai ya bar biyu. Sai ya ambato, in aka ambato sallah, azumi ya shiga ciki. In aka ambato zakka, aikin hajji ya shiga ciki. To shine sai ka bambance, ashe akwai ibadar da dukiya ce take yi, akwai ibadar da da jikinka za ka yi. To daga cikin falalar sallah, Allah maɗaukin sarki sai ambato sallah ita kadai a cikin wannan aya, ya cewa qimus sala. Daga cikin fa'idar wannan aya, annahyu an shirk. Allah yana hana mu shirka, ƙaramar shirka, saghirihi wa kabirihi, ƙaramar shirka da babba duka an hana mu. Shi yasa sai ce wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance daga cikin waɗanda suke shirka, suke hada Allah da wani. Fa'ida ta huɗu, shiddatu tanfiri min shirk. Tsananin Allah Maɗaukakin sarki yana kore mu daga shirka, yana kore mu daga shirka. Shi yasa ce ku ji tsoro na, shi wattaquhu, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kenan wanda yake jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi shirka da Allah ba. Fa'ida ta biyar, ma'abota shirka sha'aninsu da al'adansu da abin da ya shafe su, komi suna yin shi ne a rarrabe a rarrabe. Mu kuma al'umman musulmi, abin da aka ce mi shi ne mu haɗu, kar mu rarraba. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah Maɗaukakin sarki. Igiyar Allah ita ce la ilaha illallah. To la ilaha illallah ɗin nan tana da sharuɗa, tana da sharuɗa. Shi yasa Allah ya ce wa'tasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyar Allah. To a wurin tabbatar da sharuɗan la ilaha illallah din, a wurin ne ake samun matsala, a wurin ake samun matsala. Za ga mutum sai dai ya faɗe ta a baki, amma sharuɗan fa bai san ko ɗaya a ciki ba, ko ɗaya a ciki bai sani ba. Wanda la ilaha illallah tana da sharuɗa har guda takwas. To a nan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana su wa'inda suke masu shirka al'amarinsu a rarrabe yake. Ku kuma musulmai ana so al'amarinku ya zanto wuri guda. Na shida, at-tanbihu ala annahu la yanbaghi lil mu'minina an yatafarraqu fi dinihim. Fadakarwa akan bai kamata mu'minai su rarraba addinin su ba. Shi yasa sai ya ce kar ku zanto wa'inda kama da wa'inda suka yi shirka, minal ladhina farraqu dinahum, su ne wanda suka raba addinin su. To ku naku ana so ya zanto bai ɗaya, duk abin da za ku yi ya zanto kuna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Na daga cikin abin da za mu fahimta, lallai addininmu yana da bambanci da addinin Nasara da addinin Yahudawa, kuma ba a so mu kama da su. Fa'ida ta gaba, ƙungiyoyin mushrikai suna da yawa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana. To haka su ma wanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, suka ce sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wasunsu sun rarrabu, sun rarraba kawunansu. Fa'ida ta tara, lallai Allah Maɗaukakin sarki ashe yana sanar da mutum kafin ya kama shi da wata azaba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko maka da manzo, manzon ya karantar da kai, kuma an ba shi littafi ko saƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ya isar maka kafin Allah Maɗaukakin sarki ya kama mutum. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sau da yawa in ya ba da labarin al'ummun da ya halakar da su sai ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzanni suka zo da hujjoji da dalilai da dalilai. Ashe kowane annabi yana zuwa wa al'ummarsa da dalili. Fa'ida ta 10, wannan yake nuna mana ashe bai kamata mutum ya rarraba addini ba. At-tahzib kenan, ƙungiyanci. In wannan ba ƙungiya ta yake ba, to shi kenan ba addini yake yi ba. To shi asali a cikin addini babu hizbiya, babu ƙungiyanci a cikin addini. Kuma abin da yake nuna wannan ayar ita take karantar da haka. To insha Allah za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu gobe lafiya bi iznillah.
Sai mu tashi akan gaba ta gaba bi iznillah. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Allah ya sanya mu cikin masu tauhidi, masu tsayi da sallah, masu tsarkake ibada gabaki ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda abin tausayi ne mutum ya zo ya ta wahala, ya ta wahala, kuma ibadar ta zanto bata karɓu ba. Wannan akwai abin asara, akwai abin nadama. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.